Kuma ki gode wa Allah ma da ya sa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah Allah.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Na kaman bakinki yana da buƙatar chocolate da ice cream.
A'a, ni dai ba wannan ba. Kawai dai ina so Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Na gode. Wannan shi ne ke da ƙarfafa min gwiwa a duk lokacin da yake tare da ke.
Kaga sarkin surutu. Ka ɗauki makullinka. Kada ka manta ka fita baka ɗauki makullinka ba. In zo ina bacci ka dawo ka tashi, ka san bana so a tashi.
Shi kenan. Ba zan tashi ki ba, ice cream sai in sa shi a deep freezer da safe sai ki sha da chocolate.
Dawo lafiya.
Yawa.
Bye bye.
Ahmad ba sai ina tsaya ina ta dogon surutu ba, kuma kin san yadda yake a gurina da kuma duk abin da nake da abun nan daga gurinsa. Akwai magana wanda dama sanadiyar haka makasudin haka yasa ban fita aiki ba, shi nake jira. To dama akwai wani sako da ya bani wanda sai na ga saƙon nan ba zan aiwatar da shi ba sai gani ga ki ga kuma shi. Sako ne wanda ya gaya mani a gaskiya yana da muradinki. Ma'ana yana son ki kuma ki zama matarsa. In ci to wannan magana za mu yi ta yanzu, saboda haka yanzu me kika ce?
Ni gaskiya Abba ba na son shi. Mijin fa ƙawata ne, kuma ku kun sani wallahi tana ganin mutunci na kuma ina ganin mutuncin ta. Dalili zai da ni zai ce yana suna kuma wai har da magana aure.
Kira Allah bar wannan magana. Wannan magana faɗar Allah ce? Ƙawarki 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 ƴar uwarki ce ta jini? Ca nake ni na haɗa ki da ita ma. Sanadiya ta kika santa ai koko. Wannan magana ita ce magana ta gaskiya kuma ita ya kamata a tsaya a duba a kai. Kuma duk mutumin da ya tashi ya zo ya nuna yana muradinka ko yana ƙaunar ko yana son ka, ai baƙi ba ne. Saboda haka sai ka zauna ka duba. Wannan faɗar Allah ce, ba wai yin mu ba ne kana da mata ka zo za ka ƙara.
Yanzu dai ku rabu da ita. Ba damuwa, tashi ka shiga ciki. Ban san me dalilin da ya sa Yaya Ahmad zai zo da wannan labarin mai daɗin ji ba, amma Ikilima kuma ta ƙi amincewa. Idan ta samu lokaci, yanayin da take cikin nishaɗi, zan same ta mu yi magana.
Me kika ji?
Ranar da na je karɓo alkaki a wajen Hajiya, da na kawo maka kana karanta jarida, duk na ji abin da kuka faɗa. Ta haka ba wani abu ba ne ka aure ta, tunda na san halinta, na san tarbiyyanta. Ya fi ka auro min wanda ban san ta ba.
Duk na ji zancenki, amma ita da kunnanta na ji kalmominta na ƙarshe. Ta ce ko shi ya fi kuɗi da kyau, ba za ta taɓa aurensa ba, domin ba za ta ci amanar amincin da yake tsakaninta da ke ba.
Haka ne Hajiya. Duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ai ɗan halal bai manta halacci.
Gaskiya.
Amma ba wani abu, wannan ba matsala ba ne, ni da kaina zan je neman masa aurenta. Amma kuma Hajiya sai da goyon bayan ki.
To, tunda kin amince ni ma zan taɓuka. Ka amince kenan.
Bayan sati 2 aka ɗaura mana aure. Tun da na aure ta, wani abu na rashin jituwa bai taɓa tasowa tsakanina da ita ba, ko kuma ita da Islam. Har nakan ɗan ji, nakan ayyana a raina, sai in ji kamar ni kaɗai Allah ya ba wa mata na gari.
Haka ne. To amma Ahmad, dama ka taɓa yin aure ne kafin ka aure ta Iklima? Ka san mijinta wanda ta taɓa aure kafin? Babu damuwa. Idan na gama sauran binciken da yake gabana zan dawo in same ka. Eh, babu komai.
Amma likita, kana ta min tambaya kamar ɗan sanda mai neman wata matsala.
Ahmad kenan. To, ai ni duk tambayar da nake maka ina yi maka ne akan sha'anin harkar lafiya. Kuma aiki na kenan, kai ma ka sani. Wannan babu komai. Ita ma mata ta lokacin ta samu dama zuwa zan so in ganta dan tattauna tare da ita.
To bata je cika fitowa da rana ba, sai yamma ta yi take zuwa.
Okay. A babu komai, babu komai. Anytime in ta zo ai za a iya kira na dan mu tattauna da ita. Ba komai. Allah ya ƙara lafiya.
Sannu Hajiya.
So,
Wa alaikum salam. A'a, ya haka?
Menene?
Abincin fa Hajiya ne.
To yunwa nake ji.
Kamar ya yunwa kake ji? Bayan an kai ma naka.
To ni ban goshi ba.
A'a, to wannan na Hajiya ne. Gaskiya ita na kawo ma. Kar kullum idan an kawo abinci sai ka wani ka zo ka yi zaune ka ce za ka canye. Ita bi kake so ta ci halal.
Bashi ya ci mana. Ba damuwa.
A'a, gaskiya ni Hajiya ba zai ci ba saboda an kai mishi nashi fa tun ɗazu.
Ba ni kika kawo ba abincin? Na gode, shi ma kuma ya ci.
A'a.
In ya rage na ci raguwar.
Gaskiya ba zai ci ba, ya bari na je na ɗauko mishi wanda mun ka ci mun ka raga sai na kawo mishi ya ci.
Wanda kuka ci kuka rage?
Eh.
Ai mijinku shi zai ci wanda kuka ci kuka rage. Ni sai dai ki ɗibo mun nawa tukunna.
Za ka ga ka samu kwanciyar hankali kuma babu wani abu da zai taso ya dinga damunka.
Likita, me kake so ka gaya min?
Wato Ahmad, a cikin irin gwaje-gwajen da muka yi a kanka da kuma yunƙuri na neman lafiyarka, mun gano cewa kana ɗauke da ƙwayar cutar mai karya garkuwar jiki. Ƙwarai da gaske.
Doctor.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Akwai abin da ya kamata in ƙara tuna maka.
Shikenan. Ta ƙare, doctor.
No, no, no.
Shikenan, doctor, ta ƙare.
A'a, kwantar da hankalinka.
Shikenan, doctor.
Babu, babu.
Mutuwa zai yi.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Kana ji na? Akwai cututtuka iri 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 waɗanda suka fi wannan cutar mai wato mai karya ƙwayoyin cuta masu karya garkuwar jiki ɗin nan hatsari da rigima akan ɗan adam. Wannan in ka bi doka ka bi tsari, za ka yi rayuwarka normal yadda kowa ke rayuwarsa.
Doctor. Shikenan.
A'a, kwantar da hankalinka. Wannan ba shine abin da ke so. Abin da ke so ka gane kawai, ka samu relax, kwantar da hankalinka. Ka fahimta?
Alhaji, HIV fa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya zai kamu da ciwon HIV? Bayan ɗan misalihi ne, sahihin mutum ne, wanda dukkanin al'amuransa ba wata hanya da ya kauce, yana kan hanya miƙaƙƙiya.
Komai kaddara ne.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta yaya zai fuskanci al'umma da ƙalubalen da za su kalle shi da shi? Bayan wannan ciwo ya kasance ana kallon ka, in dai aka ce kana da ciwon HIV, za a kalle ka a matsayin mutumin banza.
Lafiya ƙalau. Amma kuma akwai matsala, dama ina so na yi magana da ke.
Matsala kuma? Wace irin matsala ce wannan?
Ina ganin wata matsala ce dai.
To, matsala wace iri ce wannan? In dai matsala ce ta tsakanina da ke, ki faɗa min. Amma in dai ta shafi mijin mu Ahmad, to ni gaskiya ba ruwana.
Ba kya ce haka ba. Matsalan tsakanina da ni da ke ne da kuma mijin namu Ahmad. Duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan kin riga kin san shi. Kuma kin tabbatar da cewa Ahmad ya kamu da wannan cutar na ƙanjamau.
Ƙanjamau? Inna lillahi.
Kar ki daga hankalinki, kwantar da hankalinki. Wannan abun ba wani abu ba ne. Abu ne na cikin gida wanda ya kamata mu zauna da ni da ke da shi mu rufe wa junanmu asiri.
Ta haƙuri.
Dukan kariya Allahu yake ba da shi.
San tana da raguwar zuciya. Kar ta je ta shiga wani yanayi na daban.
Da na yi ɗamarar na kara kai ta yi min arashi.
Allah ya Ubangiji ya haɗa kanku. Ya sa mu jure wa wannan ibtila'i da Allah ya ɗoro mana.
Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi.
Dole mu karɓa hannu bibbiyu. Yaro na ne ba shi da lafiya. Ya kamu da ciwon HIV. Ni kuma ban yi shirin binne shi a yanzu ba malam. Shi yasa na zo gurin al'ummar magada annabawa, don ba abin da Allah ya ce bai waraka nake nema daga
To alhamdulillah. An zartar a shari'a cewa likulli da'in dawa'un. Kowace cuta tana da magani. Amma wanda ya faɗi wannan ɗin ba cewa ya yi kowa kuma ya san maganin ba. Saboda haka ni dai yanzu ba ni da shi. Kuma idan ma har an san me shi ɗin, yana iya ƙin yin aiki. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan jarrabi bayansa da masifu gwargwadon zunubansu. Idan abubuwa suka cakuɗe aka bar Allah da annabinsa koyarwarsu, aka shiga wani abu daban, to Allah yakan jarrabi mutane da masifu waɗanda suka sani da waɗanda ba sani ba. Ko da akwai shi ma dai shi maganin, sai Allah ya riƙe shi ya hana yaɗuwarsa. Wataƙila wani yana da shi, amma Allah ba zai bar shi ma ya zo ya yin har ya amfani mutane ba.
A'a malam, ɗana mai bin Allah ne, Kuma yana kan hanya sahihiya, kuma bai aikata laifi ba, bai aikata saɓon Allah ba. Kuma da matansa guda biyu, duk wa'incan nagari na banza da suke fita su saɓi Allah ba a jarrabe su da shi ba sai ɗana.
Baiwar Allah, wannan kalmomin naki sun yi zafi. Allah ba a tuhumarsa, ba wanda ya isa ya tuhumi Allah, shi ne yake tuhumar bayansa don shi ya yi su. Ke baki Allah ba, ai Allah ne ya yi ki, to shi ne zai tuhume ki, amma ke ba za ki tuhumi Allah ba. Kuma zancen laifi da kike faɗa, Allah a cikin Alkur'ani ya nuna cewa da zai kama ɗan adam da laifi da bai bar kowa ya taka ƙasar nan ba. Saboda haka kowa ya yi masa. Iya sanin kike bayani, watakila iya abin da kika sani kawai, amma kowa a wajen Allah mai zunubi ne kurin, sai dai na wani ya fi na wani, wani na ta'addanci, wani na gazawa ɗan adam gashi nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da mutane daban-daban musifu a annabawan da suka wuce da kuma annabinmu sallallahu alaihi wasallama saboda irin waɗannan lafazozin. Allah yana ƙyale zunubi da aka aikata, amma baya ƙyale lafazi. Kalma ba ta da kyau, yanzu nan Allah ya saukar da musifa.
Astaghfirullahi allazi man lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ya yarda ni shugabansa ne, to dole ya yarda kuma Ali ma shugabansa ne. A wurin wani ya masa irin wannan katobarar, ya ce ya Rasulullahi, haka kurin muna zaune da allolinmu kace a bari a zo a yi ba a bauta Allah ɗaya, muka bari. Ka dawo kace sai a zo a yi sallah biyar kullum, ana yi. Ka zo kace sai an yi azumi 29 ko 30 a shekara, aka zo ana yi. Kace sai an yi zakka, kace sai an, to kuma yanzu kuma ka zo ka ce wai duk wanda kai shugabansa ne, Ali ma shugabansa ne. To in Ali shugabana ne, mutu yanzu. Irin wannan lafazin naki kenan.
Na yi kuskure.
A lokacin da ya faɗi wannan maganar, tsawa aka ji wadda ba a taɓa jin irin ta ba a duniya, aka yi kace-kace da namansa. Saboda haka baya wa Allah irin wannan. Ki je ki tuba. Yawa magani in akwai shi ma ban sani ba ni, kuma ba ni da shi. Amma wala Allah ya sanar da wani, na sani a karance-karance. Wannan ciwon da ake cewa shawara ko kuma suke ce min malaria masu ilimin zamani, sai da aka shafa shekara 96 sannan aka gano maganin. Kuma yana nan ba babu ba ne ba. Ai da annabi ya ce din kowane cuta tana da magani akwai, amma ya ce kowa ya sani.
Na gode, kuma ka fahimtar da.
To sai dai ka yi haƙuri kamar yadda dai har ka kiyaye da dokokin maganin ka baka da matsala.
Dan Allah ka.
Haƙuri za ka yi, Alhaji Ahmad.
Gama yawo. Na gama yawo.
In dai ka kiyaye da dokokin maganin ba abin da zai same ka.
To, haƙuri za ka yi ka tashi mu tafi.
Kayan aikin cikin gida zan lura da shi.
In an kiyaye da dokokin maganin.
Wayo bai canza ƙadara ta sani gaba. Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya.
To Alhaji Ahmad, sai dai ka yi haƙuri. Duka sauran bayani Dakta ya ce zai zo har gida ya muku jawabi. Dan ina ganin hakan ya fi.
Da kilifata da na guje afka watsiya. Cutar taɓa garkuwar jiki hali na wuya. Ƙayar ruwa yau babu zato na taka ban an karaba na hayar da kula ba ta hannun ƙadarar ka ta zo. Wai shin ni ne cikin hali nazari na bazo.
To, Ahmad, Islam da ke Iklima.
Abin da ya sa wato na biyo ku hannun gida, saboda ina so ne in sake nuna muku wasu al'amura masu sauƙi game da wannan ƙwayar cuta da shi Ahmad yake tare da ita. Wato a kowane lokaci babban abin da ake buƙata, mutumin da ya samu fadawa cikin wannan ƙaddarar ta kamuwa da wannan ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, bai wuce ya saki zuciyarsa ba, ya saki jikinsa, ya kuma mai da hankalinsa a kan shan magungunan da aka ɗora shi a kai. Kowane lokaci ina gaya muku, wannan mai sauƙi ce akan wasu cututtuka wayanda nan da nan suke iya yin kisa kai take. Amma ita wannan kusan za mu iya cewa an ma riga an gama da lamarinta. Me ya gama da lamarinta? An san magungunan da suke kwantar da ita, an san magungunan da suke kai ta matsayin da kai mai ɗauke da wannan ƙwayar cutar mai karya garkuwar jiki za ka iya rayuwarka kamar kowa da kowa. Akwai manyan ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke ba da gudunmawa akan irin wannan magungunan, irin su WHO, su UNICEF, suna ta ƙoƙari kuma ana kawo waɗannan magungunan ana ta baiwa waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar. To da haka abin da nake so da ku, ku saki jikinku, ku bar wa Allah al'amuran nan gaba ɗaya. An riga ma an yi wani abu mataki mai sauƙi an bi shi na cewa an gane gata an fito da ita kuma ana ƙoƙarin a ga cewa an kassara ta. To wannan shi ne ke so in gaya muku, kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. Wannan babu wani abu. A kowane lokaci Ahmad, ka dai dinga zuwa lokutan da na rubuta maka da abin da na gaya ma domin a ci gaba da auna matsayin da ake kai da kuma shan magungunan da suka kamata.
Mun gode.
Yawwa, wannan babu komai, wannan babu komai. Anytime idan akwai wani ɗan abu da ake so a tambaye ni kuma, ku yi min waya, ba ma sai kun je can asibitin ba, zan zo same ku a gida sai ku gane abin da ya kamata. Yawwa, To ba da Islam, a saki jiki a kwantar da hankali, Iklima, kwantar da hankali, babu komai.
Mun gode.
Eh, to Ahmad, Allah ya ƙara lafiya. To madalla.
Wai shin ne cikin hali nazari na bazu.
Allah shi ƙara lafiya.
Kai da zaka tsaya kana mana, kana kwantar mana da hankali, amma kai ka fi kowa damuwa. Kai tawakkali ma.
Ita dai kadara baka rabe ta ta inda ta zo. Yau gane ciki ban yau zaton zan kunyata ba.
Gaskiya mai gida, ni dai ban ji daɗin wannan labari ba.
Eh.
Ashe bayan Ahmed ya dawo daga asibiti an ce duk 'yan gidan sun kamu da cutar ƙanjamau.
Duk gidan?
Duk gidan.
Muke kin yarda?
To ya zan yi tun da likitoci ne suka faɗa.
Ni na rasa wannan Abun mamaki ko in ce abun al'ajabi. Wannan fa duk ƙarya ne. Kawai shar ne da makirci na Turawa suka sa muku wannan abun kuma kun yarda da shi. Mutane da yawa mutane sun yarda da shi, amma ni ina. Ni wannan ba a gabana, ni ban yarda da wannan ba. Kawai gani nake kamar wani shiri ne aka shirya shi kawai don a sa mutane su kasa fahimtar kansu.
Yanzu kenan baka yarda ba.
A ban yarda ba gaskiya. Ban yarda ba. Ba kuma zan yarda ba.
To shi kenan, ka je ka gane ma idonka.
Yau gane ciki ban yau zaton zan kunyata ba.
Kin ji Ke da baki kalli na shekaran jiya ba, kina can kin hangame baki kina bacci. Shekaran jiya fim ɗin nan in kin ga inda ya kyau. Saboda ba za ki gane daraktan yayi ƙoƙari, ba za ki gane ina fim ɗin ya dosa ba kwata kwata.
Allah?
Wallahi. Zainabu! Autan mama. Sai yau kuma? Habba Zainabu.
Wallahi na yi missing ɗinki sosai.
Kin yadda ni ba wani missing. A'a. Tabɗijan. Yarinya gaba ɗaya. Sabo ne ko? Ba za ki iya faɗa a gaban ta mu je ɗaki. Taɓi! Yarinyar nan a ce zo mu je ɗaki. Zo mu je ɗaki. Aka yi?
A gidanmu. Ban gane me take a gidanmu ba.
Ai na san ta.
Kin san ta?
Wallahi na san ta.
Kishiya ta ce ai.
Kishiyarki?
Ma'am ba ta gaya miki an ƙara min amarya ba kenan.
Ta gaya mu dama ita ce kishiyarki?
To, me ya faru?
Zo mu zauna baki labari. Yarinyar nan? Wallahi yarinyar nan iska ce. Tashi. Yarinyar nan har ƙanjamau ma tana da shi.
Hello? Ni ina ƙofar gida tun ɗazu. Na daɗe
Ina alƙawari na. Walbani walbaka walhana wal.
Kai.
Au abin ma dariya ya baka?
A'a, ba wata magana dariya ba ne, kin gane? Aiki ne daga zuwan ki kawai kin ce wai ina alƙawari na.
Yi mana.
Ko? Kin ga magana alƙawarin ki zan baki. Ke kin san ba yadda za a yi.
Kai ba za ka gane ba ne. Ka gama bibituwarka. In ma wayo za ka yi, to wayo na ai na san na in ba za ka gane ba.
To me magana wayo a ciki? Ya ma dole in lallaba ki ai duk abin da nake so in miki. Kuma shikenan sai in je makaranta ban miki.
Wallahi ban je ba.
To ai ba yanda za a yi na bari na yi sake a ce wai ban baki alƙawarin ki ba mu samu matsala. Ke dai kawai shiga mota mu tafi.
Allah?
Allah. Yawwa, doguwa baza harka. Kai. Ba sauƙi kenan.
Oh, ya hat.
Yaya akai?
Ga da shigowa. Zo na mana.
Allah wallahi.
Kai ne ganin kamar a cikin wani daɗi kake bayan a halin da ake ciki. Duk Allah ka zauna ka ji.
Me ake Allah me ake ciki? Na wannan dan Allah Eh?
Fitina yaran ta zamani wanda muke ciki, wannan yare ta wajen ka ba shine fitina duk ba ita ce ta fi damuna ba.
Eh wallahi eh wallahi ka wallahi ka taɓa ko kuka ne ne.
To kuma ka da wani tafawa. Ah, ba wani kuka, girma ne, ba wani kaka damu, girma ne kawo.
Allah Allah ko To shikenan.
Wato ka sa ne kan?
Eh.
Alai Garba naka.
Garba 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 dan Fulani.
Yawwa.
Mhm.
To shine ya turo ya ce zo in tambaya shin yarinyar nan an mata miji ne ko ba a mata miji ba, saboda ina son iba ɗansa Isha Jabir.
Ah, to bari dai in faɗa maka.
Na'am.
Abin da yake sai ya sani.
Mm.
Yarinyar nan dai ka sai yanzu ba kowa wanda ya fito yana neman ta.
Mm.
Dan abin da ya kamata ya bincika kenan, yarinyar nan tana da wani miji ko ba ta da miji.
Mm.
To gaskiyar lamari ba miji. Kuma Jabir mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Abin da duk suka zo suna nema a wajena, su ma masu iko ne akan ƙyattawa.
Gaskiya ne wannan.
Kuma kai ka san halin da kuma yarinyar nan take ciki.
To Alhaji Ishak, wani hali za a ce tana ciki? Kawai da ya tattara a yadda za a yi a samu a lallaba.
Kai ne mafi sani, kai ne maƙocina. Bari in faɗa maka.
Mm.
Tsuntsu ba kogin da bai sani bai je sha ruwa, sai dai ki zuwa don saboda akwai na kusa da shi. Ka san cikin gidana, ka san duk halin da ke ciki, kuma kai ba ka so ba a ce a jefa a ɗauki abun nan mu cuci yaron nan mu sa masa a wani hali ba. Tunda kai ka san halin yarinyar ne da take.
A Alhaji, ai in dai aka yi sa'a tana son sa, ai ka sa rai ka cewar duk fa abin da yake a gyare zai iya lalacewa, haka kuma duk abin da yake a lalace zai iya gyarewa, zai iya gyaruwa. Na Allah ne fa abin nan. Amma zancen mu tsaya mu nan to idan muka kai mun tona mata asiri kuma ai za su bincike su ji a gari me halin ta, ai kowa ya sani tun daga jan baka san me Allah zai akai ba.
Ka kwanta da hankalinka, baka san me Allah zai ba kurum.
To Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amarin.
Yawwa, to shine magana.
Kuma ni ka ci gaba da jagorancin abu.
Yawwa.
Amma gaskiya na ji daɗi kuma na gode da irin wannan tafiyar da muka yi masa.
Kai haba, kar ki damu, ai ni komai zan iya miki.
Amma ni ma fa in Allah ya yarda zan kyautata maka da abin da baka yi zato ba.
That's good, my dear. Gaskiya kin burge ni wallahi. Wannan magana ai ta yi min daidai. To yanzu yaushe za mu yi waya?
To zuwa anjima dai kawai ka kira ni.
To zan taɓa ki a waya, kar ki damu.
To shi kenan, na gode.
To bye bye.
Ta.
I miss you so much. Bye.
To ai yanzu ne abin da ke so kai ka daina da hankalinka a ci. Ke ba ki da hankali ba shigan mu ba ne ne?
Ka ga malam, dan Allah ka ja girman ka tun muna shaidar juna da kai. Ni ban ci nanin bananin ba za ta ci ni ba. Ka banne in sakata in wala in barar da je lokaci na ne.
Ni ki gaya waƙa? Banza. Karka damu, kar ka damu da Allah ya haƙuri, ba kuka zaka yi ba. Ba kuka zaka yi ba. To wallahi wannan ma da kake ta zo da mai kyau kenan. Akwai wani sanda nake ganin ta, wani ma za ga gajeren wandan ɗaya yankakke ne ɗaya dogo. Da ganin ka ganin shi dan. Wallahi ta zo da yaran arziki ma wannan akwai irin wa'in take zuwa da su. Kuma abin da ke so da kai ai shi
Ni fa akwai taɓin hankali a kanta. Allah akwai taɓin hankali a kanta. Gidan mahaukata zan kai ta ko in je da dare in yanka ta.
A'a kake haka.
In Allah in yanka ta in huta.
A'a kake haka. Abin da sai kake ba na son kai mata baki. In kai mata baki sai bi ta. Kafa ka manta banda Allah da maki ba wanda ya fika wajen ta. Idan ka mata baki ko biki
To bata ga girman ka take faɗa min fa take faɗa maka magana a gabana.
Eh, ba komai. Ba komai, ni na yafe mata. Allah ya sauke. Ana fajarta ka da mace da mata, ko a jarce ka da iyaye, ko a jarce ka da ɗa. Ko ka manta da wannan.
To an jarabce da wannan.
To ka ɗauka ya haƙuri.
Wannan dai an jarabce da ita.
To ka ɗauka, to ka ɗauka. Bawa Allah, duk bawa Allah zai sauke. Wannan da abin take wataran sai labari. In Allah ya mana da ke za ta ji kunya wataran. In Allah ya yarda, amma kai mata baki.
Na gode.
In kai mata
Ita ɗan iska ce, kin san me kike yi?
Ke ki tabbatar magana da kike faɗa gaskiya ce.
Eh, gaskiya ne.
Ai ga ta nan, ku tambaye ta in ƙarya ne.
Ke, magana da ta faɗa gaskiya ne?
Ni wallahi ƙarya take yi, ni ba wani ciwo da a gare ni a nan gidan na same shi.
Ke Ikilima, da mana kallon nake maimaita abin da kike faɗa. Kin san na san kin na ta da sanin ki kin san ni. Abba, in ba za ku damu ba, zan iya faɗan abin da ya faru a kanta.
Hajiya, yanzu dan Allah ya kika ganin wajen hutawa. Kin ga ai yafi inda kika ce mu tsaya can, ga mutane nan, ba hayaniya ba komai, ba wanda zai ganki a nan. Duk abin da zaki ki kayan ki, ki ci abin da kike so, mu gama mu tafi ko? Ko ya? Amma ni kin san me nake son da ke? Kin ga haka kawai. Lokaci guda yanzu kina so ki rage rayuwarta. Anya ba wani abu kika min ba?
Ai ma na kamu da kanka.
To ai ba kya magana.
Ka san me? Lokaci ya yi.
Kin san dai ga yadda muke. Abin da nake so yanzu kawai guda ɗaya. Yanzu da mun mu zo nan gun mu ɗan ci abu mu tafi. Gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ahmad.
Na.
Ina son da kai da matanka za ku shirya. Ina son mu je ga mahaifinta.
In ganin mahaifi zai amfana. Bayan aikin gama Alhaji ya riga ya gama.
Ai ba a saurin yanke hukunci tukunna. Sai an tabbatar.
La haula wala quwwata illa billahi.
Sadiq, ka tabbata abin da ka gaya mun babu kwankwanto a cikinsa?
Na tabbata Abba, babu wani kokonto a cikin wannan magana da nake gaya maka.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ina fana.
Bismillah.
Ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Malam, wallahi wata matsala ce nake tare da ita, kuma matsalar zan ce a kaina ko kuma a kan wani.
Na.
Shine na ga dai ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba illa sai in zo in same ka da Allah ya hore maka sanin. Wato malam, tambaya ce da ni.
To Allah ya sanar da mu.
Menene hukuncin mutumin da ya aura wa ɗan uwansa Mace wacce take ɗauke da wata larura a jikinta haka.
To, ita kanta larura ya kamata in san wace iri ce, domin ita larurar ai akwai mai sauƙi wadda ba wata matsala ba ce, akwai kuma mai matsalar da an shiga wani haddi.
To, larura ce irin wannan ciwon na zamani.
Wanne kenan?
Ƙanjamau.
To, in baka gajeruwar amsa ko in maka sharhi? Idan gajeruwar amsa kake nema, to hukuncin wanda ya wannan kawai in ana ainihin shari'ar musulunci gaba ɗayanta kamata ya kawai shi ma je a kashe shi don ya yi kisan kai kawai. Ka gane?
To ai ranka daɗe, ni dai ban san wannan abun gaske ba ne, kuma abun nan da na yi ba na yi ne da wata manufa ba, don haka bayan kuma na aura masa ita daga baya shi na fuskanci eh wannan abun da ake faɗa haka ne.
To baka yadda da cewa shi kanjamau ɗin yana kisa ba, ko baka yadda akwai kanjaman ba ma?
Ma yadda akwai ta ba.
A san da ka aura masan ko yanzu?
A sanda na aura masa. Ban yadda ba, kuma ban yadda ma sai a yanda ni ɗauka na kawai an ciwo ne wanda kawai wasu suka kawo shi daban don a nemi kuɗi a nemi magani da shi. Saboda haka ba wani abu ne mai tasiri ba, ni ban yarda da shi ba gaskiya. Kuma ban yi da niyyar, saboda dan ban yarda da shi ba shi sa ma ban ɗauke shi da wani tasiri ba. Wani aura masa da wani nufin ko dan ya je ya cutu ko wani abu.
To har yanzu a baka yaddan kake ba ko ka yadda?
Yanzu na yarda saboda na ga abin da ya faru.
To ka kashe mutumin kawai in kai ne, in ma wane ne kawai ya kashe shi. Duk wanda ya wannan ya yi kisa, kuma kisan na amdanci, wato na ganganci. Alƙatalu bid du'a'i aw sihiri kal qatalu bil saifi wa gairihi. Da ka kashe mutum ka sa masa cuta ya mutu, da kai masa addu'a ya mutu, da kai masa makar ya mutu, duk ɗaya ne, kamar ka harbe shi da bindiga ne ko ka yanka shi da wuka, duk ɗaya ne kawai. Yanzu a musulunce dai kawai kai ka kashe wannan mutumin in kai ne, in ma wani ne dai to ka je ka ansa masa fatawa ya yi kisan kai. An fahimta? Yawwa, kuma yanzu a maganganunka ka ce wai turawa ne suka ƙirƙiri abin wai don su samu kuɗi kace ko? To ai ka yadda akwai kenan kuma. Wannan wani irin zance ne? Idan har an ƙirƙira ɗin dan wannan dalilin, to ka yadda akwai ɗin kenan. To na farko dai jahilci shine matsala a rayuwa. Ka yi abin cikin jahilci, amma kuma jahilci ba hujja ba ne a musulunci, saboda babu abin da ya fi arha a cikin abu uku da su ne suke riƙe da duniya, da ilimi da kuɗi da sarauta, su ne suke riƙe da duniya. To a cikin ukun ba abin da ya fi sauƙi irin ilimi, shi ne kaɗai ya fi komai sauƙi, domin za ka je ka zauna a gaban malami, wani ma ba sai ka bashi ko ɗari ba, sai karantar da kai har zuwa iya inda Allah ya hore. Amma neman kuɗi shine yake da wahala da neman mulki, sai ka yi kamar ka mutu. Saboda haka ba hujja ga mutum musulmi bayan annabi ya ce ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kuma shi ilimin daidai ne, ilimin addini ne ko ilimin rayuwa? Akwai ilimin addini, akwai ilimin rayuwa. Wani mutum ya taɓa zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama da alkama kwano biyu, ya ce ya rasulullahi, an ce ka ce littafin nan naka komai na duniyan nan akwai, to a gaya min a ciki wannan alkamar gurasa nawa za ta yi? Sai annabi ya tura makota aka kira wata gwanar gurasa, ya ce mata wannan alkama kwano biyu ce, gurasa nawa za ta yi? Ta ce in an surfa za ta yi biyu da rabi ko uku, ai za ta yi biyu ko biyu da rabi, in ba a surfa ba za ta yi uku. Sai ya ce to ka ji bawan Allah. Sai ya ce a'a, shi aya za a gaya mata tana bayanin alkama kwano biyu za ta yi gurasa kaza. Ya ce a'a, ai alƙur'ani yana taƙaita wasu abubuwa ya haɗe su. Akwai inda Allah yake cewa fasalu ahli zikiri, ku tambayi masu ilimi in kuntum la ta'lamuna, ko in ba ku sani ba. Kai ba shari'a ba ne, ba ka da ilimin likita. Da wace hujja ne zaka karyata abin da masu ilimin abin suka bincike suka ɓata lokuta aka tabbatar da abu, kai kaɗai ka ce kai baka yadda ba? Ai ka shaye rashin lafiya ko da ba irin wannan ba. To ya kake kana warkewa? Ai gurin masu magani kake zuwa. To me yasa kake zuwa gurin su? Tunda kai mai ilimin sanin cuta da magani ne, kai maganin man da kanka ka warke.
Ai yanzu na fahimta ko na gamsu tun da gashi na ga alama.
To tunda ka fahimta kuma ka fahimci cewa yanzu ka yi kisan kai kuma.
Wannan shine hukunci. Shawara kuma da zan baka nan gaba. Duk abin da ya zo baka da ilimin sa, ka tafi gurin masu ilimin abin, haka Alkur'ani ya ce. Ko da kana ganin ƙaninka ne ko wani wanda ka rena, in dai shine yake da ilimin abin, to shi ya fi ka cancanta, dan shi yake da ilimin abin. Ina fata ka fahimta. Yawwa. Allah ya sa mu dace. Yanzu ka je kai ta azumi har ka yi wannan azumin na kisan kai da in mutum ya kisan kai yake kafara azumi na wata 2 a jere ba sha. Kai ta kuma kai ta neman gafara, in ya so sai ya gafarta maka. Domin ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Wataƙila sai ka shiga wannan tsarin. Amma hukunci na kan takarda da ke littafi a rubuce, ka kashe mutum kawai kisa ne.
Na ɗau ƙadara Allah kai ne wahidin. Cuta mutuwa kai ka san hanyar sanadi. Duka inda ka so ka so kawa bawa wa'adi. Ni ta wa'ayo auren da nan yayi min sanadi. Ba saɓo ba ko na mace ban kunyata ba. Ƙayar ruwa yau ta min ta soki jiki. Na ƙara kula da kariyar tsafta ta jiki. Taka tsantsan da na yi dudan killace kai. Duka hanyoyin da zana ɗauko ban saka kai. Yau ga cutar ta hau jiki ban ankara ba. Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali. Ƙayar ruwa tsawo tsaye take ba za ka wuce ta bi ka ba. Dukan kariya Allahu yake ba da shi. Da na yi ɗamarar na kara kai ta yi min arashi. Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi. Komai na riko zan killace har almakashi.
Sai ba. Kin ga yadda rayuwa ta kin ga yadda rayuwa ta kasance. Tun lokacin da wannan abin ya faru, sai da na kawo ki a zuciyata. Na tuna sai da kika bani shawara cewa in je a yi mana test da wannan yarinya kafin aure ta. Amma na yi kunnen uwar shegu. Dan ni a lokacin tunanina shauƙi na so da kuma fargaban kada idan na nace na ce mu je a yi test ɗin ta ce ta fasa. Yanzu gashi nan komai ya lalace.
Ni ma shi ya sa fa da ɗaha ya zo fa ya ce mu yi aure, na ce ban yadda ba sai mun je mun yi test saboda gudun irin wannan abu.
To, sai dai gashi da ni yanzu na yi losing duka wani hope a rayuwa.
Ciwo ba mutuwa ba ne ba yaya.
Kayan aikin cikin gida zan lura da shi. Wayo bai canza kadara ta sani gaba. Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya.
Ina wuni baba? Ina gajiya. Lafiya. Ina wuni Abba?
Ni ne mahaifin Ahmad. To, kamar yadda muka aiko muku cewa za mu zo, na san ba ku san dalilin zuwan mu ba.
Gaskiya ne.
To, wani abu ne muke so mu tabbatar da shi.
Ko da yake wannan maƙocina ne kuma amini na ne Anas.
To, Allah sarki.
Eh, duk abin da kake so ka faɗa, ka faɗa kanka sai babu komai nawa ne.
To shi. To, alhamdulillah.
Eh.
Bayan ɗana ya auri ƴar wajenka, to sai ya samu wani ciwo na zamani. To, shi ne muke so mu tambaya, shin dama ƴar wajenka tana da shi ko kuwa ba ta da shi?
To, ai magana ce aka yi dattijai za su yi magana da ke.
Magana ce ta gaske.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan dama tana da ciwo.
Yanzu ka san cewa Ikilima tana ɗauke da ƙwayoyin masu karya garkuwar jiki.
Ƙwarai. Abin da ya faru, kawunta shi ya ce zai ɗauke ta a je da ita gidansu ko garinsu, garin da yake yana da maganin wannan ciwo.
Alhaji ma ce yi ne ba shi ciwon ba.
Na ce ni dai bai kamata a ɗauke ta ba saboda ka san yadda yarinyar take. A bar ya ce a shi sai ya tafi da ita. To ban san ma yadda aka yi ba aka ma ɗaura musu aure da shi Ahmed. Ƙwarai kuwa.
Aka ce kuma ka sani ma.
Wallahi ban sani ba, bai gaya mun ba wallahi.
To.
Bai gaya mun ba.
Ahmad, alhamdulillah, na san mafarin samun ciwon ka. Kuma na gode wa Allah da irin tarbiyyar da na baka. Allah ya maka albarka. Babu kuma. Kuma zan amfani da last kwabo ɗin insha Allah sai ka samu lafiya.
Ikilima, yanzu daman kin san kina da wannan cuta, amma kuma kika zo kika auri mijina. Ikilima, idan kika yi haka kin kyautata mana. Wannan shine sakamakon da za mu samu daga gare ki.
Kina da damar ki faɗi duk abin da za ki faɗa. Ni ma wallahi ba laifina ba ne, laifin Uncle Amar ne, shi ya ce idan na auri mijinki ba zai samu wannan cutar ta karya garkuwar jiki.
Baka da kunya. Idan ban da rashin kunya, ya za a yi ka zo ka ce wai iyafe maka, har ka iya fidda baki ka ce iyafe maka?
Haba Ismail, dan Allah, me yasa kake haka ne?
A saboda kai baka so a gaya ma gaskiya. Baka ganin laifinka abin da yayi, baya ganin Ahmad ba abin da yayi.
Ahmad, yanzu idan dai baka haƙura ba, ga wannan sirinji ne na zo da shi. A zuƙi jininsa a samu. In ya so ni da shi in ma mutoci duk mu mutu tare.
Daman so kake to idan shi ya haƙura ni ba, saboda ni ka cuta, dan baka zalunci kowa ba, ni ka zalunta.
Ni ma ba zan haƙura ba.
Haba Ahmad.
Ka ji ko? Saboda ba shi da asara ya yafe masa. Kana jin abin da ya yafe masa.
Wannan ai ƙasa ka watsa mana idanuwa.
Komai.
Na gode Ahmad, Allah ya saka da alheri.
Mai kashe di kuma ka sa mai sharaɗi, magana ta wuce. Shikenan kawai.
Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi. Komai na riko zan killace har almakashi. Kayan aikin cikin gida zan lura da shi. Wayo bai canza kadara ta sani gaba. Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya. Da kilifata da na guje afka watsiya. Cutar taɓagar kuwar jiki hali na wuya. Ƙayar ruwa yau babu zato na taka ban an karaba. Na yarda kula ba ta hannun ƙadarar ka ta zo. Yau ga fitila idanuwa na ba su gizo.